أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan jiha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su, inda yake cewa: na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akaramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Malam Abdullahi, barkan ku da insha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din. Abu na farko, muna tuna ma 'yan uwa ko kuma muna sanar da 'yan uwa cewa muna saya su juyayi dangane da ga wannan rana, wato ta shahada ɗaya daga cikin wasu waɗannan limamai na shari'a wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya bar mana, wato shine Imam Musa al-Kazim. Muna taya a dukkan al'ummar musulmin duniya dangane da shahada wannan bawan Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya samu a cikin cetonsu. To abu na gaba wanda muke magana a kansa, wato maudu'i din, shine magana akan sharuɗa na sallah. Kuma mun zo inda malam yake mana bayani akan sharaɗi a wurin sallah shine alƙibla, wato a fuskanci alƙibla kenan. Muna fatan za ku biyo mu domin cika ko kuma ci gaba da shi wannan bayani akan waɗannan sharuɗa kenan insha Allah. Malam, sannun ku da isowa. To akarmakalla, kamar yadda muka ji kun ambata mana sharuɗa kusan guda takwas ko guda tara, wanda kun ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, kun zo mana magana akan alƙibla. To me ake nufi da ita na farko kenan? Sannan shin menene ake cewa idan mutum, hukuncin mutum da ya sallah bai kalli alƙibla ba kenan, za mu ce ya ibadarsa ce za ta kasance kenan insha Allah wannan janibi?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
To, Malam Abdullahi, da farko kamar yadda kuka yi ta'aziyya, mu ma muna ƙara yi wa dukkan al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta'aziyya ta kewayowar ranar da ɗaya daga cikin limamai na shari'a, limami na bakwai, al'imamu Musa bin Ja'far al-Kazim, wanda ya shahada a irin wannan lokaci. To kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin cetonsu a duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya bar mu da ƙaunarsu da biyayya gare su duniya da lahira. Alfarmar kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma muna tawassuli da wannan bawa wal mazlum, dukkan muna roƙon Allah albarkacin wannan bawa Imamu Kazim, dukkan wani da yake cikin ƙunci, dukkan wani musulmi da yake cikin ƙunci da tsanani, muna roƙon Allah dan albarkacin Imamu Kazim, Allah ka sauƙaƙa masa. Duk mai buƙata ta alkhairi, ya Allah, albarkacin Imamu Kazim, Allah ka biya masa buƙatarsa ta alkhairi. Ya Allah, dukkan mai neman a yaye masa wani abu da ya dame shi, albarkacin Imamu Kazim, Allah ka yaye masa. Alfarma Annabi da Ahlul Baiti, alfarmar Imamu Kazim. Mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ka taimaka mana, ka karɓa ayyukanmu, daidanmu Allah ka karɓa, kuskurenmu Allah ka gyara mana, Allah ka tsare mu da tsarewarka, alfarma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Na'am, muna magana akan abin da ya shafi alƙibla.
To ita alƙibla ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, alƙibla wato mustalah ne na musulmi. Mun ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan kalma ta alƙibla, Allah da yake cewa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul. Inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna kallon ka lokacin da kake daga kanka zuwa sama. Bayan da ana kalla da qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ko Allah ya ce muna ganin, hakika muna ganin wato yadda kake juya fuskarka zuwa sama. Sai Allah ce to za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da za ka yadda da ita. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai alƙibla wacce za ka yadda da ita.
Na'am, za ka
ko za ka yadda da ita, za ka so ta, za ka ji daɗi, za ka samu kwanciyar hankali da ita. Saboda sunan ƙissar ba ita ce nake so na ɗauko ba, amma abin da nake so na ce, da ana kallon Baitul Maqdis, sai daga baya aka juyo da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka ce ina a kalli shatr al-masjid haram, wannan yanki na al-masjid haram. Ala halin wannan alƙibla wacce ita ce Ka'aba, Ka'aba ita ce al'umma ta dukkan al'umma, alƙibla ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba shi da wata alƙibla da ta wuce ina? Da ta wuce Ka'aba. To wannan inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa annabi qad nara taqalluba wajhika fis sama, kaga aya da nake ta ƙoƙarin na karanto, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Wannan ita ce alƙibla ta manzon Allah, ita ce alƙibla ta al'ummar manzon Allah. To da ina amfani da wannan dama in kira al'ummar manzon Allah da malamansu da ainihin almajiran malaman da almajiran almajirai da mutane irina masu sauraro, mu ji tsoron Allah, mu girmama hankalinmu, mu sani cewa gobe kiyama Allah zai tashe mu a gabansa. Mutumin da zai fito da sunan malami, kullum wannan abin mutane kamar a wata duniyar ake. Mutum da sunan malami ya fito ya ce maka wai 'yan shi'a ba su yarda da alƙiblar musulmi ba, wai ba wannan alƙiblar suke kalla ba. Ka rasa su ko mutane suna ina?
Suna sauraren shi.
Idan fa ƙarya ya faɗa, Kai fa da ka tsaya ba kai bincike ba ka bi shi fa, kai kabbara a gabansa ka ce Allahu akbar.
Gafarta malam.
Ya ce 'yan shi'a kafire ne, ka ce Allahu akbar.
Inna lillahi.
Ya ce maka 'yan shi'a ba su yarda da Qur'ani ba, ka ce Allahu akbar. Ya ce maka 'yan shi'a ba su yarda da kaza ba, ka ce Allahu akbar.
Allah
Idan ka je ranar gobe kiyama Allah ba ruwansa, zai tambaye ka a bisa sani kai ko ka a kawai kayi banga ne, kayi banga addini kai ko kuma banga siyasa kai.
Malam, har cikin addini ana banga?
Eh to ai ka sa akwai waɗanda kawai mutum da yan kaza ne mu shikenan, duk wanda yake ɗan kaza ɗin nan daidansa daidai ne, kuskurensa daidai.
Wato shine musulunci.
Wanda baya ci ba ɗan cikin mu ba, daidansa kuskure, kuskurensa kuskure, bai yi ba ma makala masa. To ala ayi halin wannan al'amari, hali da al'umma take ciki, musuluncin nan da kake gani Allah ba ruwansa. In ka je kai kaɗai zai maka tambaya, za a tambaye ka me ka aikata, ko da kaza da aka zagi wasu aka yi musu ƙarya aka ce musu kafirai kai kabbara, aka ce ba su yarda da alƙibla ba kai kabbara, aka ce ba su yarda da Qur'ani ba kai kabbara, aka ce ba su yarda da manzala ba kai kabbara, aka ƙirƙira ƙarya aka faɗa a kansu kai kabbara, ba tare da ka yi bincike ka san haka ne ko ba haka ba ne, ka bi yarima ka sha kiɗa. To idan Allah ta'ala ya tutse ka a ranar gobe kiyama ya tambaye ka, za ka san amsar da za ka ba shi. Mu abin da muke cewa, mu musulmi ne, muna shaidawa la ilaha illallah, muna shaidawa la ilaha illallah, muna shaidawa la ilaha illallah Wahdahu la sharika lahu.
Na'am.
Al-malikul haqqul mubin. Muna shaidawa, nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulu. Nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulu. Ko sannan menene? Muna imani da ranar lahira, muna da imani da Alkur'ani, kuma mun yi imani da menene? Annal ka'abata qiblatuna, Ka'aba alƙiblar mace.
To ga ta mana.
Akwai abubuwa da aka sharɗanta mana in za ka yi sai ka fuskanci alƙibla, ita ce Ka'aba. Alƙibla ɗin nan gurin da za ka fuskanta don yin wasu ayyuka da aka sharɗanta ka fuskanta. Wannan wani guri ne? Shine Alka'abatul Musharrafa, wannan Ka'aba maɗaukakiya. Wannan kuma Ka'aba, kamar yadda za mu gani in ka je ka duba littattafanmu na fiƙihu da na jiya da na yau, idan za su yi maka bayanin Ka'aba, ko barin ba da reference, misali in ka tafi ka je ka samu Al'urwatul Wuthqa. Wannan littafi ne sananne. Ko littafi ne na fiqhu sananne. Za ka ga yadda
Wato malam, kuna so ku ce daga cikin gida za ku ba da hujja.
Wato ina gayawa wanda yake gayawa wasu wata maganar. Ya zo ya ce, "Shi'an nan, Ai ba sai ta da alƙibla ba ma.
Da bayan wage. Akramakallah.
Suna zagin Maka."
Inna lillahi.
Misali nake gaya ma.
Saman mambari kuma ga ta duniya na kallon.
Ko kuma mutane su ce, Allahu akbar.
La hawla.
A'udhu billah.
Inna lillahi.
To ni ina daɗa jan hankali, na ce to duk idan ka iya ka je ka duba duk littattafan nan na fiƙihu na Shi'a, sai maka ta'arifi na me ake nufi da alƙibla. Bari in karanto maka wannan ibara.
Ga wata mana.
A cikin wannan Al'urwatul Wuthqa yake cewa: faslun fil qiblati. Fasali a cikin alƙibla. Yace: wa hiya al makanu alladhi waqa'a fihi al baitu sharrafahu Allah ta'ala.
Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Ai ita alƙibla ita shine gurin nan da ɗakin nan yake a kansa.
Allah.
Wato la samahallah, lokacin da Yazidu ya rubɗe Ka'aba, ba alƙibla kenan?
Akramakallah.
Gurin nan yana nan, gurin shine Ka'aba.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ko ba haka ba? Wannan ginin da ya shine alƙibla, wannan ginin da ya hau kai, wannan ginin na Ka'aba ya hau kan ainihin alƙiblan ne.
Wannan mahalli, eh. Allah.
Yana alamta ita wannan alƙibla din. Haka ne ko? Yake cewa min tuhumil ardi ila inanis sama.
Ya Allah.
Tun daga, wato in ka zo wannan gurin da Ka'aba take a kansa, duk iya inda ka je a ƙarƙashin ƙasa, iya ƙarshen ƙasan ƙasa, duk alƙibla ne.
Ya Allah. Allahu akbar.
Hakanan kuma idan kai sama, iya ƙarshen saman sama, duk alƙibla ne.
Akar makalla, kenan ba ana nufin wannan wuri ba ne?
Yawwa, ba ana nufin iya wannan ginin, iya wannan ginin na Ka'aba da yake wasu mitoci ba.
bakin nan baina sama'i wal ard.
La shi wannan gurin da alƙibla da Ka'aba da wannan ginin na Ka'aba yake a kansa, wannan gurin shine ƙibla, shine ce wa huwa al-makanu alladhi waqa'a fihi al-baitu. Shine gurin nan da ɗakin nan yake a kansa, shine alƙibla.
Allahu akbar.
Sharrafahu Allah, Allah ya ɗaukaka wannan ɗakin, ko kuma Allah ya ɗaukaka wannan gurin, dukansu maɗaukaka ne.
Allahu
Da gurin da ɗakin da yake a kansa duk gurare ne maɗaukaka, an jingina su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce min tuhumil ardi, daga can cikin ƙarshen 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 ƙasa har zuwa ƙarshen ƙarshen sama.
cikin ƙasa. Ya Allah.
Ko Ka'aban nan ta suwa ne?
Wannan ta'arifi ne wannan.
Yawa, wannan ta'arifi yake cewa linnasi kafatan.
ana cikin littafai na Makaranta ta Ahlul Bait. Na'am.
Wannan Ka'aba din, wannan gurin shine alƙiblar mutane baki ɗaya.
Ya Allah.
Alƙaribi wal ba'idi.
Allahu akbar.
Sawa'un a kusa kake da Ka'abas, a kusa kake da alƙibla, ko a nesa da alƙibla kake, wannan gurin shine alƙiblarka.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ko sai ce la khususal bunya. Ba wai kawai wai ginin ba, shine muka faɗa. Ai an sha rushe shi wannan ginin, amma an iya ɗauke gurin?
Ko alama. Yana nan dai.
Za a iya rushe gini, amma guri ba za a iya canza shi ba.
Allahu akbar.
Ko?
Na'am.
Don haka Yazid ya rusa Ka'aba. Ko?
Ya Allah.
A tarihi Yauwa, a tarihi an samu an rusa Ka'aba, amma da aka rusa ba alƙibla kenan?
A karo na farko. Allah.
A akwai alƙiblas, Tana nan, alƙiblar tana nan, wannan gurin alƙiblar ne.
Ya Allah.
Ko wannan kuma ɗaki mai alfarma shi ma da ake jingina shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda komai da komai na kowa da komai ai nasa ne. Da wannan ginin da wani wannan ginin duk na waye?
Allahu akbar.
Na Allah ne.
Na'am malam.
Ko amma shi akwai ta khususiyya a wannan gurin, akwai wata alfarma, akwai wata albarka da Allah ya yi wa wannan waje.
Gata malam.
Ka gani, sai yake cewa wannan kenan kaga.
Kan ji ta'arifi.
Kaga yanzu mun ji Ka'aba. Menene Ka'aba?
Akar makalla.
Cewa wannan wajen da wannan ɗaki na Allah yake a wajen shine alƙibla.
Allahu
Alƙiblan nan tun daga ƙarshen ƙasa har zuwa ƙarshen sama dukan ina ne? Alƙibla ne.
Kuma ga he koyar da kace ɗaki ne wanda Allah ya ɗaukaka shi.
Haka ne? Yawwa. Wannan kuma zancen falala da girma na wannan ba shi da buƙatar bayani.
Ba kamar kenan wancan na bayan wage ba.
Alƙur'ani ya zo da bayanin.
Malam, kuna so ku wanke kanku kenan, gafarta malam.
Na. Ba maganar wanke kai ba ne.
Wa'ancan sun ce gashi ba ku yarda da ba
Ai mu muna faɗan cewa ga yadda muke ne.
To.
Ko?
Na'am malam.
Ba ai shi wani idan kana cewa wai kana so ka wanke kanka a wajensa, ai shi tunda ya sanya wa kansa ba zai gane ka ba.
To. To.
Ai ba za ka wanku ba.
Akar makalla.
A'a, muna faɗa ne cewa al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta sani cewa Shi'a Imamiyya, Ja'fariyya, Ithnai Ashariya, Makaranta ta Ahlul Baiti, me take nufi dan an ce alƙibla?
Na'am. Gafarta malam.
Aka ce alƙibla shine wannan gurin da Ka'aba take da aka gina ɗakin Allah akai.
Na'am, gafarta malam.
Ko saboda haka da jikin gurin alƙibla ne ko ba alƙibla ba ne?
Alƙibla ne,
Duk wannan saitin har zuwa sama alƙibla ce, har zuwa ƙasan ƙasa alƙibla ce.
Allah.
Kawai wani ya ce a to ana nufin yanzu ginin shi kuma ba alƙibla ce, a shi ma alƙibla ne. Haka ne ko? Tunda ai ta muka ce har zuwa ƙasa, har zuwa sama. Wato a saitin nan da zamu kaddara ga gurin ƙasar da Ka'aba take, ƙarƙashin ƙasar alƙibla ne, saitin ta zuwa sama ina ne?
Allahu
Da haka wannan ginin da aka yi na ɗakin Allah menene shi? Alƙibla ne.
Allahu akbar. Na'am.
Haka ne ko?
Gabata malam.
Yawwa. Don haka saboda haka anan da ya ce la khususal bunya, ba wai kawai sai wannan, a'a, da ƙasan da saman duk alƙibla ne.
To
Ba kawai katangun nan, wannan ginin da muke gani.
wato sawa'an akwai gini ko ba gini.
Ka san da yawa idan aka ce alƙibla din, muna ganin kamar wannan iya wannan ginin da muke kallo shine ko?
Allahu akbar. Na'am.
Wanda wannan shi kuma ginin an sha rushe shi. Ko?
To ya ake sallah kenan
An sha rushe shi, amma gurin yana nan alƙiblan ne, da shi da ƙasansa da kai da kaya duk mallaka wuya ne.
Allahu
Wannan gurin mahallin da ƙasansa da samansa dukkansa alƙibla ne.
Allahu akbar.
Haka ne ko?
Na'am.
To saboda haka wannan guri kuma guri ne maɗaukaki, guri ne mai albarka, guri ne wanda yake musamman akwai bayanai da aka yi akan wannan guri, insha Allah a mahallinsa, musamman a bayani akan abin da ya shafi aikin hajji ana magana a kansa. Wannan ala ayi halin kaga me alƙibla.
Mun ji Alƙibla,
To sai aka ce yajibu istiqbalu ainil qibla.
Na'am malam.
Idan mutum zai yi sallah, ya wajaba a gare shi ya fuskanci ita wannan alƙiblas. Ain yajibu istiqbalu ainil qibla. Yana wajaba a fuskanci ita ainihin ita alƙiblas, ita alƙibla din ake so a fuskanta, ya zama na wajibi. Ba wai yanzu da mutum yana cikin Almasjidul Haram, masallacin harami na Makka, sai yana cikin masallacin sai ya samu wata kusurwa ya kalla, bai kalla alƙibla ba, sallarsa ta yi? Ba ta yi. Sallarsa ba ta yi ba. Saboda me? Bai fuskanci alƙiblar ba. Ko kuma da mutum yana kusa da gurin sai ya ce bari ya kalli iya masallaci, ba zai kalli alƙibla ba, Sallarsa ba ta bai kalli alƙibla ba.
Ya karkata.
Saboda haka wajibi ne da na kusa da na nesa su fuskanci alƙibla idan za su yi sallah ko kuma wasu daga cikin ayyukan da aka sharɗanta, aka ce idan za ka yi wannan aikin ka fuskanci alƙibla. Kamar me da menene? Kamar mun faɗi abin da ya shafi halatul ihtidar, lokacin da mutum yake halin gargara, aka ce wajibi ne a zaunar da shi ta yanda zai menene, zai zama a kwantar da shi ta yanda inda za a tashe shi to kansa da ƙirjinsa da fuskarsa duk za su kalli ina ne? Za su kalli alƙibla. Haka ne ko? Sannan kuma a wajen fuskantar alƙibla akwai abin da ya shafi lokacin menene, Lokacin sallah, inda ake kwantar da mutum a rigingine, a sanya kansa a ɓangare na dama, ko ba haka ba, a kalli alƙibla ya masa sallah ta gawa.
Ɓangaren addu'a an so.
Da lokacin da aka binne mutum, za a kwantar da shi a ɓangaren sa na dama, ko fuskarsa ta kalli alƙibla. Wannan wasu yanayiyyuka ne da ake kallon alƙibla. Da lokacin da za ka yi sallah, in za ka yi sallah, wajibi ne ka kalli ina? Ka kalli alƙibla. To waɗannan hukunce-hukuncen da ma wasunsu waɗanda aka wajabta a kalli alƙibla, aka ce to wajibi ne mutum in ya zo, in an sharɗanta cewa sai ka kalli alƙibla, ka kalli alƙibla. Idan baka kalla ba, hakan nan baka fuskanci alƙibla ba, idan baka fuskanci alƙibla ba, babu wani uzuri, to wannan abin, wannan aikin bai ba, wannan sallar da mutum zai ba ta yi ba. Ka gani ko? Sannan yawa.
Na ji hukuncin ga
Sannan yake cewa a nan abin da ake nufi da cewa mutum ya kalli alƙibla yanzu, ya fuskanci alƙibla, abin da ake nufi da cewa mutum ya fuskanci alƙibla, shin in an ce mutum ya fuskanci alƙibla yanzu, da za mu ƙaddara alƙiblan nan, ai za mu ga wani guri ne murabba'i kusurwa huɗu, ko wanda yake wasu 'yan mitoci ne gurin. Yanzu an ce duk mutanen duniya za su kalli wannan waje. To ya za su? Shine sai aka ce ai abin da ake nufi nan almuhadatul urfiyya, cewa yanzu alƙiblan nan tana ina? Duk inda kake, wani a garin da yake alƙibla a yamma take, wani a gurin da yake alƙibla a gabas take, wani a gurin da yake alƙibla a kudu take, wani a gurin da yake alƙibla a arewa take, wani a gurin da yake kudu maso kaza ko gabas maso kaza ko yamma maso kaza ko arewa maso kaza, a nan alƙibla take a gurinsa. Amma duk inda yake zai kalli samtal ƙibla, ɓangaren da alƙibla take. Ko zai muhazati, wato zai fuskanci wannan ɓangaren da alƙibla take. Akwai bayanai da aka yi.
Wato ga wata malam, wato fuskanta shi alƙibla shine mai iyari, ba tare da la'akari wani ɓangare kake.
Yawwa, a fuskantar kaga misali a ɓangare, idan ka kalli Najeriya, idan aka ce maka gabas, wani lokacin ana nufin Maiduguri ko can inda ake kai mutane karatu, a ce an kai su gabas.
Amma da karin magana.
Yawa, wani lokacin kuma menene? Ana nufin gabas alƙibla Yawa, ana nufin cewa ka kalli gabas ko barna kenan ko aka ce ka kalli gabas, to kamar an ce kalli alƙibla ne, saboda a gurinsu alƙibla a gabas take.
kenan. Ga muka bar na gabas. Kuma kamar da kuka ce urfi, kamar da kuka faɗi.
Amma wani gurin in ka je su kuma alƙibla a yamma take. Almuhimmu ba gabas ne alƙibla ba, inda Ka'aba take. Inda alƙibla take nan ne alƙibla. Sawa'un a gurin ka gabas ne ko yamma ne ko kudu ne ko arewa ko kusurwoyi ne, ba bambanci. Almuhimmu shine inda ka kalla a nan ne jiha, nan ne ɓangare, a nan ne nahiyar da Ka'aba ko alƙibla take. Haka ne ko? To wannan shine ake nufi da alƙibla. To da aka yi bayani cewa ai fuskantar alƙibla, abin da ake nufi aka ce ai almuhadatul urfiyya, wato shine ana nufin ka kalle ta, ka fuskance ta, fuskantar da a al'adance za a ga ai ka fuskanci nahiya ɓangaren da alƙibla take. Wa illa da za mu ɗauka mu ƙaddara a zo da wata na'ura wacce za ta saita, a ce duk masu sallan duniyan nan kowanne na'urar nan ta saito daga kan inda yake ko ina a faɗin duniya har zuwa a haɗe da Ka'aba, ya za ka gani? Ai kaga ƙarshen ta a fuskanci matsaloli ko? Tunda wato a ce 100% ka fuskanci, kuma inda ka kalla ɗin nan 100% ya faɗa a iya wannan guri da aka ce nan ne alƙibla, abu ne wanda kaga mustahili ne ko mustahili ne ko da wuqu'an ne, ko ba haka ba, ko da ba mustahili ne za ta ba, to mustahilin wuqu'an.
Tunda wani wuri ne mahadudi.
Yauwa, amma sai aka ce to dama a cikin hukunce-hukunce na shari'a ai abu ne urfi ne, urfi al'adance. Yanzu ina Ɓangaren alƙibla take. Ɓangaren alƙibla mu misali mu ce ai gabas ne. To muka fuskanci wannan gabas ɗin, to kaga yanzu mun fuskanci alƙibla kenan. Ko tunda Allah ba zai taɓa ɗora maka abin da ba zai yiwu ba. Idan kana so a ce duk inda kake, sai idan ka kalla, wato sai ya zama na inda ka kalla 100% ya fuskanci Inda za a janyo layi daga can ba karkata ba komai, ba karkata ba komai zai tike gare ka.
Fuskanci. Lallai magana Misali, za a ja sahu. Lalle Gabata malam.
Wajen sahu kuma na sallah ko idan aka zo yin sahun sallah, maƙaddara da limami, sahu ya cika, ga limami a sama, wani ya ce to yanzu liman yana tsakiya, wannan yana can, wannan yana can.
Gabata malam. Gabata malam.
To ya zai a ce shikenan kowa ya kallon inda ya fuskanta, ba kallo na ido ba, kallo na ido ba, fuskanta inda ka fuskanta, a ce to kuma ya tike ɗari bisa ɗari babu bambanci zuwa ga wannan alƙibla, kaga ba zai yiwu ba.
Gabata malam. Ya daidai wannan. Gabata malam. Daidai. Lalle wa abu akwai wahala. Gaskiya.
Sai aka ce ta ai wannan sahu da aka yi kowanne ya kalli jihatal qibla, ko aka ce wannan shine almuhadatul urfiyya. Ko ya wadatar.
Akramakallah. Lalle wannan kamar yadda kuce haka din ne, tunda yanzu misali da za a ce a kama sahu daga Nigeria zuwa Libya kenan, da ɗaki a ce yana tsakiya, to kaga wasu za su
Yawwa, kaga hakikatan inda za a ɗauko wani abu a sa wata na'ura wacce za ta ce daga kan wannan a ja layi har zuwa can, za ka kalle shi wataƙila in ya je ya yi wani waje daban.
Gabata Eh. Zai wuce. Akramakallah.
Haka ne, amma sai aka ce to ai wannan abin almuhadatul urfiyya, ai shaddal masjidil harami ne za ka kalla.
Na'am. Gabata malam.
Yankin da almasjidil harami yake, idan kuma kana kusa da Ka'aba, to kaga wannan baka da makawa, ita kanta ai ita ɗinta za ka fuskanta.
Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Haka ne ko? Shi yasa wasu kawai sai suka ce to wanda yake ba'id, alqarib dole ne ya kalli ainal Ka'aba aw ainal qibla.
Na'am malam. To. Na'am, sauƙi kenan.
Ko shi kuma alba'idu shi kuma zai kalli samtal qibla, zai fuskanci ɓangaren da alƙibla take, nahiyar da alƙibla take.
Allah. Na'am. Allahu
In ya kalli wannan gurin, ya fuskanci wannan gurin, ya yi sallah, to yasduqu alaihi annahu istaqbala al-qibla. Zai zama ai wannan ya fuskanci alƙibla.
Ahsant. Ahsantum.
Ko saboda haka anan shine shi isa yake cewa fala yaqdahu ziyadatu ardi as-saffi al-mustatili ala al-ka'bati fi sidqi muhadhatiha. Ko yace dan an samu sahu mai tsawo, ya yi faɗi haka ko mai faɗi, tsawo mai faɗi, ka ce to yanzu wannan kowanne a jala'i a gabansa, ai kaga da matsala.
Ya mai tsawo,
Sai ce a ba a ce wannan a dukkan akaliya ba ita aka ce maka ba. Abin da ake nufi al-mi'yaru huwa al-urf. Urfan yanzu a bisa al'ada mutanen da suka kalli nan da na tsakiyar da na nan da nan duk za a ce duk sun kalli alƙibla, za a ce duk sun kalli ɓangare guda. Wannan shi ake nufi da an fuskanci alƙibla.
Ahsantum.
Haka ne ko?
Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To babu laifi, insha Allah.
Gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Na'am. To insha
Insha Allah. Da masu kallo, sakamakon lokaci da na tafiya hutu yayi, insha Allah za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawo kuma muna fatan ku ɗan huta kuma kaɗan. Za mu koma wajen malam domin dasa daga inda muka tsaya insha Allah. Malam, mun sake dawo zuwa gari kuma muna ta jin kuna ta mana bayani akan alƙibla da sharuɗa da sauransu da wajen fuskanta wajen ita wannan ibada kenan.
To Malam Abdullahi, shi kuma da muka faɗi wannan da yake cewa ai almuhadatul urfiyya ake nufi, sai ce ai ko waɗanda suke cewa ai abin da yake mu'tabar, abin la'akari da shi shine a kalli samtal qibla, ɓangaren da alƙibla take, a fuskanci ɓangaren da alƙibla yake. Sai yake cewa ai abin da ake nufi shine almuhadatul urfiyya ɗin nan. Sai yake yana cewa inda za ka ajiye wani abu a nesa shi kaɗai, ka zo ka jera mutane su fuskanta, za ka ga inda za ka kallo daga nesa, za ka ga cewa duk wannan gurin suke kalla.
Allahu akbar.
Ko za ka ga cewa to wannan a urfi kenan. Duk da cewa da za mu ɗauka biddiƙatil aqliya, da za mu ɗauka in aka bi diddigi kowa a zo a sa na'ura daga kan na
Kai ka kalli alƙibla.
Na hannun hagu wanda yake na farko a sahu, ka ja layi, ka zo na biyu ka ja layi, ka zo na uku ka ja layi, za ka ga.
Na dama,
Kowanne za a samu khudud mutawaziya.
Wasu sun hita.
Ko ba haka ba? Za a ga cewa layuka ne waɗanda ba za su haɗe da juna ba.
Lalle ba ga wata.
Ko?
Sosai.
Ai akwai wannan aman ko?
Eh, sosai ga wata malam.
Al-khattan al-mutawaziya ne.
Ƙwarai, sosai.
La yaltaqiyani abadan.
Eh, gaskiya sosai.
Ko?
Tunda kowanne yayi nashi ɓangare.
mutawaziya. Wannan layi ya miƙe, wannan ma ya miƙe, to in za su yi ta tafiya haka ba su haɗe ba.
Gaskiya.
Yaushe ne za su haɗe? Idan ya zama mutaqabila ne. Ko?
Sosai.
To alhayya halin sai aka ce to kaga wannan dukka ce aqliya, amma abin da ake nufi shine kwakwafi ba na ƙwaƙwalwa ba ce 100%, a'a, a urfi, a al'adance, domin urfu galiban ma ba mu dina ala tasamuh. Ko idan aka zo wannan zai, in aka ga 'yan tagwaye guda biyu, ko sai a ce masa a ai iri kamar su ɗaya. Idan suka yi kama sai a ce maka kwabo da kwabo, wai saboda kamar da suka yi kamar kwabo da kwabo. Amma a hankalce wannan kamar kwabo da kwabo, shi kansa kwabon nan da wancan kwabon da za ka ɗauke su kaga kamar duk ɗaya, nauyinsu ɗaya waye, to a hankalce baya ganin su kama ɗaya, kowanne daban-daban ne. Hankali yana hukunta kowanne daban-daban yake.
Duk da kamar su
haka ne. Amma a urfi, a bisa al'ada, a al'adance ana ganin wannan abun duk ɗaya ne, da alƙibla suka kalla. Ko? To shine abin da yake cewa al-muhadatul urfiyya.
Wato kan mutum sai ya ce
Da hukunce-hukunce na shari'a ba alam tub la tubna al-ahkam shar'iyya ala dikkati al-aqliyya.
Allahu akbar.
Hukunce-hukunce na shari'a ba a gina su akan irin wannan kwakwafi na hankali, ana gine su ne akan abin nan bisa la'akari da urfi, bisa la'akari da al'ada.
Akan Kalla yanzu misali kamar yadda farko kun karanto aya cewa ta ce a ko ta yi ishara cewa a kalli alƙibla, amma to yanzu wannan bayanan da kuka fito da shi su
Ai aya ma ba ta ce ta ce fa walli wajhaka, ka fuskantar, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sai fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
shatr Na'am.
Yankin shatr, wannan yankin, wannan ɓangaren za a kalla. Ko saboda haka qur'ani a nan, at-ta'birul qur'ani daqiqun jiddan. Wato yayi ishara wanda a fassara ta fuqaha'u ta dace da wannan tafsiri na alqur'ani.
Allahu akbar. Wato shine aikin fuqaha kenan.
Ko? Yawwa, dama ai su fa suna nuna mana, suna mana izin baɗin hukunce hukuncen ko ala ayi halin.
tsarin.
Malam Abdullahi, ka gani ko?
Na ji aikin malamai ga ta
To shine wannan yanda ake kalla. To yanzu tambaya, ta yaya zan yadda da cewa nan gurin alƙibla ne? Aka ce ɗayan abubuwa ne haka. Abu na farko, al'ilm. Ni na samu ilimi, hassaltu ilm. Na sami ilimi 100% cewa wannan gurin alƙibla ne. Yanzu kamar mutumin da ya je aikin haji ko ya je umara, ya je ziyarar ɗakin Allah, kai tsaye ya tashi ga Ka'aba gabansa, yana kokwanton alƙibla?
Allahu akbar.
Kai tsaye ya san babu wani kokwanto, alƙibla yake kalla.
Ko alama. Lalle. Shakku babu shi.
Ko shakku ma ko ba haka ba. Babu wata muskila. Ko gashi ya gan shi a cikin almasjidul haram, ya gan shi a gaban Ka'aba, ya tashi ya kalli Ka'aba, da Allah yana da shakku ko tunanin aka 100% ya san yanzu shi yana kallon alƙibla.
Allah. Sosai. Alama. Lalle akwai ta kuma da inda ya shekaru bai san cewa
Haka ne ko? Ko kuma kaga a sharaɗi na farko kenan ko? Amma wannan ta yaya zai faru? Yakan faru ilimi 100% yakan faru ko dai na samu kaina yanzu gani ga Ka'aba, ko kuma akwai wata tsarika, ko ba ka ba, tuhassalu ilm, akwai wani tsariq muhassil lil ilm.
Ɗaya kenan. Wata hanya,
Akwai wata hanya da take samarwa da mutum ilimi ya ga cewa muƙaddara yanzu mutum wani masani ne na hai'a, alimin bil hai'a, wani masanin hai'a, masanin falaki, wanda ya san mu'tayat, natija ta ilimin nan 100%. In kaza ya ga tauraro ya bullo ta guri kaza, ko aka yi kaza, ko rana ta bullo ta fuska kaza, 100% guri kaza shine alƙibla.
Wato masanin yanayi kenan.
Kaga ta hanyar wani ilimi, ko kuma ta hanyar bausala, abin da ake cewa wannan abin da yake nuna wa mutane alƙibla, ɗan na'uran nan da an yi ta, idan mutum ya fuskanci ya tabbatar wannan na'urar lafiya ce, lafiyayya ce, ba wata matsala, kuma abin da take nuna daidai ne. Ta da ta nuna, ya sanya ta ta nuna alƙibla, sai ya samu ilimi 100% cewa fa wannan gurin Inda ta fuskanta alƙibla ce.
Allahu akbar.
Ko kaga akwai hanyoyi da dama da suke bada ilimi, ba wai lalle sai mutum ya je ya ji ga shi ga Ka'aba ba sannan zai sami ilimi. Akwai hanyoyi daban-daban. Tana yiwa ta wani ilimi ne, a mutum yana da wani ilimi ne kamar ilimin falaki, ilimul kamar da suke ta ilimul hay'a, ko yana da wannan ilimin ne ta yadda idan a sun yi bayani a cikin littattafan fiqh, an yi bayani aka ce idan rana ta fito, abin da yasa bai shafi guraren mu ba wannan abin da suka faɗa, shi yasa kawai ma na tsallake su. Ba sai mun ba sai tunda ba su da alaka da mu, mu namin ya kamata mu faɗa ko.
ba sai an
To ala ayi halin, almuhimmu shine hanya ta farko mutum ya samu sani 100% ilim cewa wannan gurin da na fuskanta alƙibla ce. Ta wace hanya mutum zai sami ilimi? Hanyoyi ne da dama, ko dai ya ga gashi ga alƙibla ƙuru-ƙuru, ko kuma a'a akwai wani ilimi da yake da shi kamar ilimin falaki, ilimin hay'a, ta wannan ilimin zai iya gane cewa lallai natija ta ilimin nan 100% nan gurin alƙibla ce, ko kuma wani ilimi daban ko wata hanya daban mutum zai gane. Kaga hanya ta farko. Hanya ta biyu suka ce itmi inan. Ko da yake a gurare daban-daban ilimi da itmi inan a fiqihu ana ba su ma'auni guda ɗaya. Duk da cewa idan muka tsaya muka ƙara dukka akan al'amarin, za ga shi ilimi abu ne wanda yake ba 100% babu wani kokwanto ko da ƙwayar zarra. Shi kwa ilimi inan ko da bai kai ilimi ba, amma a matsayin ilimi yake. Wato tana iya yawwa a wani ilimi ne da an san cewa wannan ilimin an aka auna cewa kamar yadda wasu suke faɗa, idan misali a ce an faɗi wasu, bari ka ji in ɗan faɗa maka wannan. Yawwa, bari ka ji na karanto maka wannan magana da suke cewa akwai wasu kwanaki, akwai wasu ranaku a shekara a cikin wasu watanni, kamar misali suke cewa
wato wasu alamomi ne suka bada kenan za mu ci.
Yawwa, suke cewa a ranaku na 25 ga watan 5 na shekarar Bature. Kaga an ka ce January, February, March, April, May, kaga wannan May watan 5 kenan ko? To aka ce ranar 25 ga watan May da kuma ranar 17 ko da kuma yawwa, da kuma ranar 17 ga watan 7, watan July kenan, January, February, March, April, May, June, July ko? Kaga July shine watan 7. To kaga da watan 5, da ranar 25 ga watan 5 da kuma ranar 17 ga wata na nawa? Ga wata na 7, shekarar miladi, shekarar Bature. Sai suka ce ainan idan rana za ta fito, idan rana ta fitowa, ta tashi fitowa ta ɓangaren Maka ko, to tana fitowa amudiyan. Muna da ufuqiyan wanda za mu ga cewa ufuqiyan ta wani ɓangare haka a kwance haka, kaga shine ɓangaren ufuqi, abu yana kwance a haka shine ufuqi. Idan kuma abu ya to haka a miƙe shine ake ce masa amudi. Sai suka ce to a irin wannan lokacin idan rana za ta a wancan rana 20 da haka ne ko 25, na 25 ga watan 5 da kuma ranar 17 ga watan 7 na shekarar miladiya, Gregorian calendar, shekarar Bature ko, suka ce to a wannan lokacin rana tana ɓullo wa Ka'aba ne menene amudiyan haka, a saitinta take towa amudiyan haka take towa amudi, ba ufuƙi take tahowa ba. Sai suka ce to a wannan lokaci ta yaya za ka gane alƙibla? Shine sai suke cewa a lokacin da lokacin sallah yake, sai suka faɗi ga yadda za ka sanya abu shakhis, shakhis, ka sanya wata 'yar sanda kafin ce ni ko.
alama,
To kaga irin waɗannan hanyoyi na gane alƙibla na abin da nake so na ce, da yawa an zo zamani wasu alamomi da ake faɗa a fiƙihu ko wasu alamomi da aka faɗa na da kamar ba wani abu ne wanda mutane sukan fuskanta ba har sai sun yi haka ɗin.
Na'am, za su gano.
Yawa, hanyoyi na zamani suna nan da yawa na gane alƙibla. Haka ne ko? To Daga ciki idan misali wannan hanyar mutum ya bi, sai ta bashi ilimi ko kuma ta bashi idimi ina ya samu natsuwa. Eh lalle misali da na sha shakhis ɗin nan, yanzu idan ranar ta fito haka amudiyan da ta fito, to inda ta haska, idan ta hasko za ta hasko wannan abun, in ta hasko shi, in ta hasko shi ta nan, zai zama yana da inuwa ta bayansa.
Wannan Ta ba da
To ɓangaren da inuwan nan take, to bayansa shine alƙibla. Haka ne ko?
Gaskiya.
Yanzu misali in rana, idan abu yana haka, sai rana ta hasko shi ta haka, kaga zai ba da inuwa a nan, zai ba da inuwa a baya.
Sosai.
Sai aka ce to nan da ya ba da inuwa bayansa a saitinsa shine alƙibla.
Na'am, lalle.
Kaga ai hanya ce da suke gano alƙibla a lissafin wannan ko. Amma da yawa yanzu akwai hanyoyin zamani. Wannan ɗaya ce daga hanyoyi, ɗaya ne daga hanyoyi. Aka ce daga cikin hanyoyin da ake gano, akan gano cewa kaga ga ilim ga idimi inan. Hanyoyin da suke ba da ilim hanyoyi ne daban-daban. Daga ciki akwai ilimi, wani ilimi daga cikin ilimin falaki ko na abu. Daga ciki akwai irin wannan hanyar. Ko daga ciki akwai Yawa, ita ma hanya ce da take ba wa mutum ilimi, ta ce ai ga inda alƙibla take.
Ita ma da ilimin ce.
Ko hanyoyi suna nan daban-daban daban-daban waɗanda ake iya bin su a gane alƙibla. Amma yanzu alhamdulillah muna cikin zamani. Daga ciki akwai yadda abin da Sayyid Qa'id yake faɗa a nan, yana faɗa, amma akwai mulahaza a cikin al'amarin ko cewa daga cikin hanyoyin da ake gane cewa wannan gurin alƙibla ne shine kaburburan musulmi. Misali mu a fiqhu na Ahlul Bait mun faɗa a yaya ake binne mutum, ya wajaba a binne mutum, shine wajibi ne a kwantar da shi akan damansa, fuskarsa ta kalli alƙibla. Mutumin da ya zo gari bai san alƙibla ba, sai ya ga kaburburan musulmai, ya san musulmai kuma haka za su binne ko Yawwa, yanzu Da za mu kaddara akwai wasu musulman da suka ce ba wajibi ba ne a kalli alƙibla in za a binne mutum, wannan ƙa'idar za ta ɗabbaku?
Ba ma wani alama ne na gane alƙibla. Ba ta ɗabbaku.
Kaga ba za ta ɗabbaku ba. Misali a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, idan za a yanka dabba wajibi ne a fuskanci alƙibla da ita.
Ƙwarai, sosai.
Ko wajibi ne a ajiye ta ta fuskanci alƙibla. Ko idan aka sa misali kaga kamar raƙumi ma, aka ce raƙumi ɗin nan idan za a zo a soke raƙumi, to a sa shi ko dai bari katan yana kwance akan gwiwoyinsa, ko ya zama na wuyansa yana miƙe ya kalli alƙibla, har kansa yana miƙe. Wasu suna lankwasawa, amma a fiƙo na makarantar Ahlul Baiti in ka lanƙwasa, to in dai ana sana wannan yankan bai ba, saboda me? An karkatar da kansa ya kauce wa alƙibla. Wato sai an saki kan raƙumin ya zama yana miƙe yana kallon alƙibla.
Ya kalli
Wato da ƙirjin raƙumin da kansa da komai ya miƙe haka yana kallon alƙibla. Ka fahimce ni ko?
Ina ji ba.
To wasu kuma a mazhabarsu suna ganin ba wajibi ba ne in za a yanka dabba sai an fuskanci alƙibla. Yanzu idan ka zo garin musulmi baka san alƙibla ba, sai ka kalli yadda suke yanka. Ko wannan idan ya zama na a mazhabarsu su ba wajibi ne ba a kalli alƙibla, kaga wannan ba zai zama ma alama ba ta alƙibla.
Ko ka tafi
Hakan nan idan ya zama na su a gurinsu in za a binne mamaci ba wajibi ba ne sai an fuskantar da shi alƙibla kamar yadda ake a makarantar Ahlul Baiti, kaga kenan waɗannan ma inda kaga kaburburan musulmai sun fuskanta ba dalili ne na cewa alƙibla ba ne.
Ƙwarai, sosai.
Haka ne ko?
Lalle akwai mulahaza ɗin kamar yadda kuka yi bako sosai.
Haka ne ko? To saboda haka da kaburburan musulmai za a iya gane alƙibla da su idan ya zama na waɗannan musulman daman suna da aƙida a fiƙihunsu cewa ai in za a binne mamaci wajibi ne ya fuskanci a fuskantar da shi alƙibla kamar yadda yake.
Tunda abin bai ɗabbaƙo ba.
To kaga wannan sai ya zama alama ne ta menene? Sai ya zama alama ce Ta alƙibla.
Ta gane alƙibla.
Ka gani ko? Saboda haka wannan ɗaya da kenan daga cikin malahazo. Saboda abin da ya sa muka faɗa haka, tana iya mutum ya karanta fatawas.
A fatawar Sayyid Qa'id haka ne, ya ce da kaburburan musulmi. Amma kaburburan musulmi la bi nahawil mawdu'iyya. Ba yana nuna kawai duk inda kabarin musulmi aka fuskantar da shi ba shi kenan alƙibla. A'a, idan ya zama na ai su daman a fiqihunsu sun ginu a cin cewa wajibi sai an fuskantar da musulmi alƙibla. Yasa abin da muke gaya mutane da yawa, mutane kawai suna zuwa su karanta mas'ala, sai ga mutum ya yanko fatawa ko ya yanko mas'ala ya faɗe ta ita kaɗai,
ba tare da
sai ka ga abin ya wani iri bambara kwai kwata-kwata inda fatawar take nufi daban, abin da ya faɗa daban.
akar makalla, Wato sai an yi la'akari da mutum ina ne yake.
Yawwa, to kaga wannan daga ciki kenan abin da za a yi la'akari akan wannan abin nan. To wannan kaga kenan mutum ya samu ilimi ko idimi ina ne. Idan kuma mutum ba shi da idimi ina ne, sai ya zama na yanzu bai tabba shi da ilimi 100% cewa nan ne alƙibla, kuma ba idimi ina ne cewa bai kai 100% ba, amma yana da zato. Ya duba ya duba, yana ganin kai, da ya duba ya duba ce kai, ina ganin nan ya zato mafi ƙarfi nan gurin shine fa alƙibla. Ai mutum ai akan yi haka ko? Idan yake cewa kai na fi ba da ƙarfin, me yake nufi na fi ba da ƙarfin cewa nan gurin shine? Yana nufin cewa yana zatansa ya fi rinjaya ga cewa nan shine. To nan ma aka ce zai iya amfani da zanno ɗinsa.
Ko wata alamomin da suka ba da na
yau, ko kuma ko wasu 'yan abubuwa da ya gani suka haifan masa da zato. Ko zato a fiƙihunce a nan shine alal aƙalli kana da 60 cikin 100 ko sama da 50 cikin 100 ko aka ce to sai mutum ya amfani da zatansa.
wannan
Idan kuma mutum yana neman alƙibla ba ilimin bai gano ba, ba ilimi walal itmi, lal ilmu walal itmi inanu, lal ilmu walal itmi inanu, ba ilimin ba itmi inani, walal zannu ba zato. Menene kuma zai? Shine sai aka ce to anan idan akwai lokaci, to idan zai sallah azhar sai ya sallah ya kalli dukkan alƙiblolin, dukkan kusurwoyi guda biyar. Wato misali yanzu zai sallah azhar bai san ina ne alƙibla ba, ba ilimi ba idimi ina ne ba zanno, duk waɗannan ukun babu su, sai shakku bai sani ba. Ko don haka sai ya kalli dama ya sallah azhar. Ita wannan azhar din sai ya kalli misali hagu, misali fa nake barwa, ba na ce dole sai wannan tartibin za a yi ba. Misali ya kalli dama ko ko kuma ya kalli gaba ɗinsa, ko ya yi sallar azahar sau ɗaya, sai ya koma dama ya ƙara yin ita wannan azahar ɗin.
ya shigar da ɗaya, ya shigar da wata,
Sai kuma menene ya juya bayansa, sai ya ƙara yin ita wannan azahar ɗin, sai ya ko juyo ɓangaren hagunsa, sai ya ƙara yin ita wannan sallah. Kaga ya yi ta a kusurwoyi guda huɗu. A nan kaga duk inda alƙibla take lalle ya kalli alƙibla, Haka idan yanzu nan ya samu yaƙini ɗaya a cikin ɗaya daga cikin sallolin nan da ya azahar ce ya yi ta so huɗu, ya kalli jihohi ɓangarori huɗu, kusurwoyi huɗu, ya tabbata a ɗaya daga kusurwoyin nan da ya yi, da mun ai kusurwa huɗu muke da ita, aljihatul arba'atu muke da su a ciki, lalle ya kalli guda, muwafaka, ya dace da alƙibla da ɗaya.
ya dace. ya dace ɗaya daga ya yi
Ka gani nan, kaga ta nan ya samu abin nan. Idan kuma babu lokaci ko to a'a zai iya kallon nan ya yi sallah azahar da la'asar misali, sai ya ƙara kallon nan, amma nan daga ya ƙara kallon nan ya yi azahar da la'asar lokacin ya fita. To shi kenan sai ya haka ya ishe shi.
Ya sun isa wanda suka
Idan ma kwata-kwata ya kasa gane alƙibla kuma ba zai ishe shi ba, kawai sai dai ya yi ƙwaya ɗaya. Shi kenan a wannan lokacin da babu yadda za a yi, lokacin fita zai, kuma babu yadda za a yi tahsilul ilmi aw al-itmi'nani aw dhanni, to anan shi kenan sai ya abin da ya samu. Haka ne ko? Idan ya haka kuma sallarsa ta yiwu, sallarsa ta yi ba matsala. Sannan abu na gaba, Yawa, duk neman alƙibla.
wannan duk neman alƙibla.
Akwai magana da yawa Malam Abdullahi akan alƙiblan nan, amma dai waɗannan abubuwan da muka ɗan reriyo za su ishe mu mai amfani da su wajen ibada. Kaga mun warware matsalar menene alƙibla, sannan kuma ya ake ana sanin alƙibla ko sannan yanzu idan na kasa gano alƙibla ya zan yi? Ai kaga mun faɗa, sai menene ya rage?
Sai kai salloli.
Ka gani ko? Sai menene ya rage? To menene waɗanne salloli ne ake kallon ya waje ba sai an kalli alƙibla? Ce su ne waɗannan salloli na wajibi. Waɗannan salloli na wajibi su ne ya wajaba. Waɗannan salloli na wajibi su ne ya wajaba a kalli alƙibla idan za a yi su.
Na'am, ga wata mana. Wato khamsa salawatu kenan.
Ka fahimce ni ko? Ba khamsu salawat ba.
To ga wata.
Khamsu salawat ɗaya daga cikin sallolin wajibi ne.
To malam.
Kaga a baya ai mun mun faɗi salloli na wajibi.
To yawwa malam, to ai akwai buƙata a karanto su, Na'am.
Muka ce akwai as-salawatul khams.
Ƙwarai.
Ko akwai salloli guda biyar ɗin nan: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha.
Na yau
Ko muka ce akwai salatul ayati, salloli na aya.
Wannan ɗaya kenan. Na'am, ƙwarai. Biyu kenan, ƙwarai.
Ko akwai salatul mayyiti, akwai sallar da ake yi wa mamaci.
Sosai. Sosai. Sosai.
Haka ne ko?
Akwai isti'jar.
Yawwa, akwai sallar da mutum ya wajabta kansa ta hanyar nazar ko ahadu ko yaminu ko Da wannan da kwai kuma dai sallah isti'jar ko ta ramuwa ga abin da ya shafi ramawa iyaye ko wani da za a rama masa.
Sosai. Mamaci.
Ka gani, duk mun faɗi waɗannan sallolin na wajibi.
Na'am, su ne ake nufi da dole sai an kalli.
Ka gani? Kuma wani aiki da aka ce wannan aikin wajibi sai an kalli alƙibla.
Ahsanta malam.
Ko? Amma salloli na nafila fa?
To.
Aka ce salloli na nafila idan mutum yana tsaye a guri ɗaya.
To.
Ko yana tsaye zaune, yana tsaye a waje ɗaya zai yi sallah normal kamar yadda aka saba, to wajibi ya kalli alƙibla in yana son ita wannan nafilar ta yiwu ya samu lada. Amma wannan marhala kenan.
Wannan marhala ta farko ke. Na'am malam.
Amma aka ce ita sallah ta nafila ɗin nan, in ka samu tsayawa guri ɗaya kamar yadda za ka yi sallar azhar, kamar yadda za ka yi sallar la'asar, kamar yadda za ka yi magariba, kamar yadda za ka yi isha da asuba, ka tsaya ka fuskanci alƙibla ka yi salloli da raka'o'inta yadda aka saba, to shikenan, fabihi wa ni'ima. Amma idan baka samu nama ba, don wannan nafilar kada ta wuce ka, to kana cikin tafiya ma za ka iya yin sallah. Ko?
Na'am, tafiya.
Kana cikin yin Tana yiwa ka ji an ce, ah, to ai sallah azhar za a yi mata nafila, mun faɗa a baya, za a yi mata nafilfili guda raka'a 8. Sallar la'asar za a yi mata nafilfili raka'a 8. Sallar magariba bayan ta za a yi nafilfili raka'a 4. Bayan isha za a yi menene? Salatul laili ko? Sannan nawafilul laili raka'a 8 da shaf'u da wutru za a yi su raka'a 11 ko? To yanzu ni ina cikin wasu harkoki, ina cikin tafiya ko ina wani aiki, yanzu ladan waɗancan sallolin ya kubuce min. Yanzu wanda suke da sukunin su zauna su yi wannan sallolin shikenan, su za su ɗebi wannan ladan. To kai ma za ka iya samu. Ko ce to in kana cikin tafiya kana iya yin wannan nafila, ba fa sallah ta wajibi ba, ba azahar ba, ba la'asar ba, ba magariba ba, ba isha ba, ba asuba ba. A'a, wannan na nafilolin da aka ce ka yi waɗanda ba na wajibin nan ba, to in kana cikin tafiya ne ko kana wani abun nan, to za ka iya yi. Don haka babu sharaɗin fuskantar alƙibla. Sannan haka babu sharaɗi na sai ka yi ruku'u da sujada irin yadda ake, sai ka yi ima. Kana kwatantawa. Misali mutum yana cikin tafiya ya yi kabbara, kawai ka ji shi ya yi shiru. Za a ga wasu malaman kana cikin tafiya da su bayan Allah, sallar su suke ta yi.
Ya Allah.
Ko sallar su suke ta yi, ya yi sallah, ya yi kabbara, yana ta karatunsa a zuciya, ruku'u ya yi ima'i, ya ɗan yi nuni, sujjada ya yi nuni, haka ya yi, za ka ga nan da nan ya yi kunutinsa, ya yi sallah, ya yi gama raka'a biyu, ya yi Allah kaɗai ya san raka'a nawa yana wannan tafi. Ko? Kaga wannan ta nafila kana iya yin haka. Wato abin da nake so na ce, idan mutum yana cikin tafiya yana so ya nafila ya samu, ko yana cikin wani aiki yana ta yin aikinsa, zai iya menene? Zai iya yin wannan nafilar. Sai ya yi ima'i, ya yi karatunsa a zuciyarsa yana ji, ruku'u ya yi ima'i, ya kwatanta ya nuni, sujjada ma ya nuni, ko da ku kifta ido ne, ya samu ladan wannan nafilfilin. Kai akwai ma malaman da suka ce kai ko mutum yana kwance ma zai iya yin nafila. Yi alwalarsa ya kwanta, yana kwance ya karatun fatiharsa da surarsa, tunda a cikin sallar nafila ba wajibi ne sai an karanta sura ba. In ka karanta fatiha shi ke.
Ya isa.
Ko ya yi karatunsa wajen ruku'u ya yi ima'i, sujjada ma ya yi ima'i, sai ka ga nan da na ya yi wasu raka'o'i yana kwance, bawan Allah yana kiyamar laili.
Na'am, ana ta rubuta mishi
Ka gani ko? Yau wato ka gani tawajjuhi ne.
Na tsaya ina nazari, ina ce Allahu akbar. Kaga Allah da yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. In ka je kayi layya, kayi yanka ko kayi hadaya ta hajji, jinin me zai amfani Allah? Naman menene zai amfani Allah da shi? Babu wani abu. Amma yanaluhu taqwa minkum. Wannan takawa din da kai dan Allah, kai tawajjuhi. Me ya takawa ɗin nan? Ka tuna Allah, ka san me yake so ka aikata, me baya so ka bari. Ba shine an yi takawa ba?
Ƙwarai.
Kana kwance ɗin nan ka samu irtibadi, munajati.
Wato ka samu alaka da Allah.
Ka samu alaka, kake ganawa da Allah.
Na'am.
Me bambanci da kana tsaye, kana kwance, kana tafiya? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Allah wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal
ard. La ilaha illa Wannan irtibadi din, ka samu alaka a zuciyarka da Allah.
rabbana ma khalaqta hadha.
Kana zaune ne, kana kwance ne, kana tafiya, shine muhimmi.
Allahu akbar.
Ka gani? Ita kuma wannan sallah ta wajibi hukunci ne na shari'a. Aka ce ita ga yadda ake so ka yi ta. Ita kuma ta nafila aka ce kuma za ka iya yin ta da yanayi iri kaza ka samu ladan.
Allahu akbar. Sauki kenan.
Ka gani ko?
Ja'ala alaikum fid din min haraj.
Wataran ina kwance.
Na ga wata
Ma da na tuno da wannan magana, sai na ce bari in jarraba sallar nan. Kuma ina kwance
ga mana sai kai ta shigar da su. Na'am malam.
Ka gani ko?
Allah to Allah ya karama Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
malam.
Gashi ana daga mana hannu lokacin.
To alhaji halin Malam Abdullahi, idan muka karkare magana alƙibla ɗin nan, kaga yanzu mun ga cewa gashi ita sallolin nan na wajibi su ne ya wajaba a kalli alƙibla, saboda kada wasu su fuskanci abin a baibai.
To
ko sallolin wajibi daga ciki akwai salloli ne da kullum asuba, azahar, la'asar, magariba, isha.
Sant.
Dole ne sai an samu an yi sallan nan, in dai ba irin sharuɗan nan da aka faɗa, kamar mutum yana jirgi ko mota, lokacin sallar yayi zai fita, ba za a tsaya ba.
Wato ka a cakuɗa abubuwa.
Yawwa. Wannan kuma salloli na nafilfilu waɗanda ba na wajibi ba, waɗannan mandubai, to su kuma mutum ya samu ya yi su yana cin tafiya, yana yin tafiya. Wasu ma malaman suka ce kai yana kwance ma yana iya yin su. Ka ce ya zai da ruku'u da sujjada? Aka ce zai ima'i.
Allahu akbar. Wato Malam, muna godiya.
ba sharaɗin fuskantar alƙibla. Allah ya sa mu dace.
Allah ya biya ku malam. Insha Allah, Allah saka da alkhairi. To masu kallo, sakamakon lokacin hutu yayi, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi bayani. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma insha Allah za mu ci gaba da karanta saƙonan ku da kuma sauraron waya ɗin ku insha Allah. Malam, za mu karanta saƙonan masu kallo masu girma. Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 4397, yake cewa salam daga Ahmad Tijani Barnawa, Kaduna. Malam, Allah ya saka da alkhairi, ina gaida Malam Ibrahim Abdallah. To malam, kuna jin ana isar da gaisuwa zuwa gare ku. Sai wani mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 2644, yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, Allah ƙara basira, ina taya al'ummar duniya juyayen wafatin Imam Musa Kazim, musamman mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, daga Abdulhadi Ya'u Katsina. To muna godiya sosai Malam Abdulhadi da wannan saƙo naka, kuma da fatan Allah ta'ala ya karɓa. To da alama muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malami, barkamu da wannan lokaci.
Barkanmu da war haka, ina gaisuwa.
To muna muku maraba da shigowa. Ko za mu je sunan gafarta malam?
Sunana Abdullahi Abdulhamid daga jihar Bauchi.
To Malam Abdullahi Abdulhamid, muna maka maraba da wannan shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan sauraron ku da nake, duk da cewa ni dai gaskiya har ga Allah haka dai nake kama tashan, amma kuma sai ina fahimtar abubuwa.
Masha Allah.
Allahu akbar, haka ne.
Yawa, amma abubuwan ina samun nutsuwa da bayanan Allah da ya saka da alheri.
To ilahi.
Ilahi amin, Allah amince mana baki ɗaya.
Masha Allah.
Kuma a gaida malam, ina masa gaisuwa, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi da faɗin ƙirji.
Ilahi.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode.
To mu ma muna godiya ƙwarai sosai, Malam Abdullahi Abdulhadi daga Bauchi.
To masha Allah.
Insha Allah. To muna tare da wani malami shi ma yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Abdullah.
Ya Alhaji, barka ku da shigowa cikin wannan lokaci, Alhaji Abu Talata Mafara.
Na'am, ina gaishe ka kuma ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To muna godiya ƙwarai sosai kuma muna muku maraba.
Alhaji Abu, barkanmu Da fatan kuna lafiya.
Malam yana jin ku sosai.
Na'am. Da fatan Allah shi amsa mana ya kuma kai na daga mahaifin malam da yan uwa baki ɗaya, Allah shi kan mahaifa.
Ilahi amin.
Tare da mahaifanku da mahaifan dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya.
Na'am, tare da haka kuma ina juyayi ga al'ummar yan uwan mu ƙasar Turkiya da Syria al'amarin da ya same su.
Allahu akbar, Allah ya karɓa kuma Allah ba da lada.
Muna na'am lokaci guda kuma ina taya al'ummar ƙasar Iran da mana da daula shekara 42, da fatar Allah ya tsare mana ita har ya zuwa bayyanar sahiyar azarwar zaman.
Suriya kenan. Ilahi amin, Allah ya karɓa.
44 kenan ko?
Sosai malam, muna godiya wallahi, muna fa'idantuwa da wannan gidan TV. Zukatanmu mukan yayyafa masa ruwa, musamman gurin ɗaukar fansa. Ƙasar so da yawa mutum yakan kasa haƙuri in aka yi masa abu na cutarwa, sai ya mai da martani har ya wuce wuri.
Allah.
Amma wallahi malam, a lokacin wannan tashar sosai zukatanmu mun yayyafa masa ruwa, mun kusanci Allah kamar yadda malam ya faɗa, idan ka yarda da Allah, Allah ka ne, to sai za ka same shi wuce yadda ka tsammana da idan kuma kana iya ɗaukar mataki a kan wani abu.
Allah.
Sai al'amarin misali so da yawa za a ga da arziki Allah ya bashi arziki ne, kuka fahimci Allah ya bashi arzikin, sai ka dinga faɗa da arzikin da Allah ya bashi har suna da ka halaka kuma shi ya ci gaba. Amma lokaci guda sai ka zama bawan Allah. Yayin da wata musiba ta same ka, sai ka auna ka ga wani baya da kafa, wani baya da hannu, wani baya da ido, wani gurmu a ƙasa yake jan kafa, duk inda za ya kafa yake ja. Amma kai da an fitile ka an hana maka kuɗi ko wani abu, zai ɗauka su ne kawai arziki. Sai ka dinga ɗumuwa tun kana musulmi har ka zama musulmi ba. Amma a lokacin wannan tasha ne alfarma malam, wallahi malam ina gaya maka ba da zan yan uwa da su mai da Allah bai ci ba ne, har ta yan uwa mu Ahlus sunna mun sani duka ba cewa duka ba kwai ba ne, har su suna amfani da wannan tasha. Da ƙarshe malam ina tambaya cikin wannan magana ta alƙibla. Da yawa kana sallah ga gari baka san alƙibla ba, amma kana farawa sai ɗan gari ɗan ƙasa ya zo ya ce ma ɗan ya haka. To a makarantar da Ahlul Bait malam ya halitta mutum ɗan karkata ɗan koko dai sai dai kamar yadda malam ya yi a faɗo wasifa za ka sai ne. Malam ina godiya malam, Allah saka lafiya a rasa ta fara na gode.
Muna godiya ƙwarai sosai. To ba Alhaji Abu, muna godiya.
Masha Allah. Shi daman idan wani zai nuna maka, idan har kai baka sani ba kuma ka samu nutsuwa cewa wanda ya gaya maka ɗin nan ya gaya maka ne bisa masaniya, bisa ilimi da suke da shi na wannan, to yin amfani da shi babu matsala. Yawwa.
Ahsantum wala.
Na'am.
Wato shi ma yana da ɗaya daga cikin hanyoyin
Eh, yana daga cikin ɗaya daga hanyoyin samar da ina ne ko samar da zato.
Na'am, malam, To ba laifi malam.
Kai baka sani ba.
Ahsantum.
Ko Na'am.
Muna godiya. Muna tare da wani malami Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum. Wa alaikum salam.
To malama, muna miki maraba da shigowa.
Ina yi wa mutanen Alwilaya fatan alheri.
To muna godiya.
Malam, na ce da Allah.
To ko zai mu ji sunan malama, kuma muna fatan za a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai.
Da za ku rage TV ne haka.
Sunana Malama Aisha.
To Malama Hafsa.
To kamar ƙarar TV ne, TV ne.
To Malama Asiya, muna miki maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah, muna jinki. Ko zai a sarge sautin TV ko za a dan gwasa daga inda saboda ƙara din tana dawo mana.
Eh, na rage.
To bismillah, muna jinki.
Ina so a saka na gurbin Alwilaya TV.
To tana so a sa ta group ɗin Alwilaya.
To. Ba laihi, muna fatan bayan an gama wannan program ɗin akwai lamba tana gudana Ƙasan TV sai a yi sallama kuma sai ki nuna wannan buƙata ɗin. Insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su saka ki cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa.
To na.
To mu ma muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. To malam.
To.
Na kuna magana akan bayanin Alhaji Abu na cewa dangane da alƙibla ɗin nan cewa yau afuwan da to muna tare wani malami sun mallayi.
Yawwa.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malami, barka da shigowa cikin wannan fili. Ko za mu je suna gabata malam?
Na'am.
Ya Allah.
Hello.
Alo, muna jin ka. Muna fatan za a rage sautin TV. Bismillah. To da alama wata ta yanki. To ga wani nan ya shigo shi ma insha Allah sun malayi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To malami, da fatan a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai. Bismillah. To. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. To, wani malamin ya shigo. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah. To shi ma da alama wayarsa ta yanke. Muna fatan za a ci gaba da bibiya da insha Allah ya zama mun samu mun ɗauki waya ɗin ku insha Allah. Muna fatan kuma wannan mishkila ɗin za ta wuce ɗin insha Allah. Kuma muna fatan da Allah idan an kira waya sai a rage sautin TV ko kuma mutum ya gusa daga inda TV ɗin da saboda sauti ɗin yana dawa sai zama ana ta magana ba a jin abin da ake faɗi insha Allah. Malam, mun da ki dawa zuwa gare ku insha Allah. Ko akwai wasu nuqat wanda za ku ƙara bayyana musamman dangane da ita wannan alƙibla ɗin kenan, abin da ya rataye da ɓangare yau kenan insha Allah.
To, kaga Malam Abdullahi, akwai hukunce-hukunce da ba mu bullo kansu ba.
Kan To malam, afwan, ga wani malami ne yana so ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malamai, barku da warhaka.
Barkan mu da wannan lokaci.
Fatan alheri ga dukkan ma'aikatan Wilaya gaba.
To Allah amince mana baki ɗaya. Ko za mu je sunan gafarta malam?
Ina magana ɗan Kaduna ne.
Malam?
Ɗan Kaduna.
Malam ɗan Kaduna. To muna maka maraba, bismillah.
Dama dai kuna kira domin in miƙa saƙon gaisuwa da jinjina ga mutanen da ma'aikatan Wilaya gabaki ɗaya.
Muna godiya sosai.
Da gudunmawa da suke ba mu wajen ƙarfafa mana abin da muke na Ahlul Bait alaihi wasallam. Da fatan Allah shi ba su koma jiya dagewa da ci gaba da irin wannan, kuma Allah ya samar da irin
Da mu da ku baki ɗaya.
Ina godiya sosai sosai.
Kuma muna godiya da bibiyar da kuke.
Allah shi taimaka.
Amin, Allah amince mana.
Baba.
To muna fatan insha Allah masu kallo suna tare da mu insha Allah. Malam, kuna jin yadda masu kallo suke kira suna nuna farin cikinsu da godiya dangane da wannan namijin aiki da kuke ta yi.
Haka ne. To mune musu godiya.
Kuma muna fatan, ban san ko me za ku yi ce ba.
To ala ayi halin nake cewa akwai yan wasu hukunce-hukunce haka waɗanda ban sani ba za mu iya yin ishara a kansu. Na farko akwai mas'ala ta da aka ce za mu fuskanci alƙibla.
To malam, afwan, akwai wani malami yana so ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To muna fatan malamin zai daga baki ya yi magana insha Allah don mu ji sosai. To insha Allah sai a hankali. To insha Allah malam. Bismillah ku.
To abinda
Akwai wasu hukunce-hukunce wanda ba ku bayyana ba.
No.
Na'am.
Abinda nake so na ce shine akwai misali idan an ce za a fuskanci alƙibla, me ake nufi da an fuskanci alƙibla? To shine ana magana cewa In aka ce mutum ya fuskanci alƙibla, yadda ake fuskantar alƙibla ɗin shine a lokacin da aka ce mutum yana sallah, shine aka ce an ya kuna wajhuhu, fuskarsa ta fuskanta, wa maqadimu badanihi, da kuma magabatan jikinsa. Menene magabatan jikinsa? Kamar ƙirjinsa.
To ga
Sune ake ce maqadim. Wannan jiya ɗin nan ɓangaren abin da ya shafi daga ƙirjin mutum zuwa ƙasa ana ce musu maqadim. Maqadimul badan. Wato kaga da fuskar ta, kaga kenan mutum da za mu kaddara ya iya yoga kenan, ya ce ya juya ba, ya juya ƙirjin, ya tsaya kansa ya kalli fuskarsa ta kalli alƙibla, kaga bai fuskanci alƙibla ba. Sai ya zama da fuskarsa da kuma ainihin magabatan jikinsa, abin da ya shafi ƙirjinsa da ƙasa, kaga sun fuskanci alƙibla. Wa ga wannan shine a lokacin da yake tsaye kenan.
Shi ake nufi. Na'am malam.
Ko?
Ah, to malam, afwan, ga wani malami nan yana so ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Malami, barka shigo cikin wannan fili. Alaikum assalam. Da fatan kana jin to malam wayarsa ta yanki. Insha Allah malam, kuna bayanin yadda abin da ake nufi da fuskanta alƙibla.
Yawa, kaga shine yawa, maqadimu badanihi ya zama lokacin da yake a tsaye, ya zama a fuskarsa ta kalli alƙibla tare da ƙirjinsa da ƙasa, ko su kalli alƙibla.
Huska da kuma magabacin jikin mutum.
Aka ce da kuma hatta 'yan yatsunsa, ko hatta 'yan yatsunsa na ƙafarsa, su ma yayin da yake ƙafarsa tana ajiye, kaga zai zama 'yan yatsunsa, kawukan 'yan yatsun suna kallon ina? Suna kallon alƙibla.
Na'am, asante malam. Malam, muna tare wani malami sama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da fatan ana muni lafiya, ayyuka ya hidimomi.
Barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Ana magana da Adamu Aji daga Damaturu jihar Yobe, Najeriya.
Malam Adam, muna maka maraba, bismillah.
Alhamdulillah. Dama yana da wata tambaya ce.
Bismillah, muna jin ka, Allah sa ta dace da abin da ake magana.
Da ya shafi yawa, da ya shafi alƙibla. Mutum ne bai da lafiya, sai kuma aka kwantar da shi a yanayin da baya fuskantar alƙibla. Misali, an kwantar da shi yana kwance ta ɓarin gabar yana kallon yamma. Kuma ba a so a dinga ɗaga shi yana juye-juye, misali a ɗaga shi saboda ya fuskanci alƙibla ko na ba. Zai iya misalta yin sallan a haka ɗin, kamar ba tare da an juya shi ba, saboda juya shi wataƙila ko kafa ne ko wani abin da ya shafi haka ya samu matsala. In aka ce za a ɗago shi kuma ana iya kawo rauni har yanzu. So zai iya a hakan hikimanta sallan ya yi sallar ba tare da an ta juya shi ne. Wannan dai ita ce tambaya ta, insha Allah. Allah ya taimaki malam, Allah ya taimaki Alwilaya, kuma Allah ya ɗaukaka addinin musulunci gaba ɗaya.
Ya yi, amin.
Assalamu alaikum.
To muna godiya sosai Malam Adamu, insha Allah. Malam, kun je tambayar.
Idan wani lokacin, idan akwai lokaci da za a iya bari kafin lokacin sallah ya fita, zai samu wani yanayi da za a iya wato a ɗan karkata shi ya zamana ko da yana kwance ɗin zai iya yin ima'i. Ba wai sai ya tashi ya yi ruku'u ya yi sujjada, zai iya yin ima'i yana mai fuskanta alƙibla. Idan akwai wannan lokacin, misali in azahar da la'asar ne kafin magariba ta yi, a wani ruwa aka samu a ko wani abu aka ɗaura masa, ba a san nan da zuwa lokaci kaza a motsa. To in wannan zuwa wannan lokacin sallah ba zai fita ba, sai a jinkirta sai wannan lokacin wanda za a iya sawa ya kalli alƙibla sai a yi. In kuma kwata-kwata abin ba zai yiwu ba ne, muka yi bayanin wannan, kaga sharaɗin ya babu wannan sharaɗin. A halin da ya samu kansa sai ya yi ta. Dama aka ce ita sallah ba a barin ta bil marra bi halin min al ahwal. Idan za ka iya yin ta da sharuɗanta sai ta yiwu, in ba za ta yiwu ba a yi a zaune, in ba zai yiwu ba a kwance, ko duk mun faɗi wannan.
Zama da ya gabata kun yi wannan bayani. Sosai.
Don haka a nan yanayin da yake ciki sai ya yi ima'i ya sallarsa.
Na'am.
Yawwa.
To malam, muna godiya. To malam, muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To.
Malam Abdullahi da Alwilaya nake magana.
Muna magana da ƙwarai, haka ne, bismillah.
To na riga shi kuna program, amma dai ban ga kira na ya zo gare ku.
To bismillah, yanzu ya zo, yanzu muna jinki, bismillah.
To malam.
Da wace malama ce?
Ya kuke aiki ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Wace malama muke magana?
Malama Hannatu ce daga nan birnin Kebbi.
To Malama Hannatu, muna maki maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Dama ni kullum ina sauraron ku kuma ina ƙaunar ku, ina son ku, ni ƴar uwar ku ce.
A musulunci muna godiya ƙwarai sosai. Bismillah.
Don haka dama na dai kira ku ne in gaishe ku da ƙoƙari, Allah ba da lada.
To mu ma muna godiya sosai da bibiyar da kuke, da fatan Allah ya biya ku kuma baki ɗaya da mu da ku.
Ubangiji Allah ya ƙara sabati, Allah ya ƙara mana kariya ga baki ɗayan mu.
Ilahi amin.
Muna godiya madalla.
Ina muku fatan alheri.
Muna godiya sosai.
Gaida Malam Abdullah.
To muna godiya sosai, da fatan Allah ya bar zumunci.
Muna godewa sosai.
Insha Allah. To akan makalla gashi ana mana ishara minti 2 yayi saura.
Na'am.
Ban san ko akwai abin da za ku yi bayanin sa a taƙaice kenan, insha Allah.
To alayi halin wasu hukunce-hukunce ne ina ganin saboda akwai makruhat na alƙibla, akwai mustahabbat na alƙibla.
Sai zama na gaba kenan.
Ina ganin mu bari shiri na gaba idan Allah ya nuna mana sai mu yi bayani akan abin da ya shafi ragowar hukunce-hukuncen su, babu laifi, saboda akwai abubuwa da suke suna da muhimmanci, abubuwan da saboda su ake fuskanta alƙibla, da kuma abubuwan da yake mustahabbi ne in za a yi su a fuskanci alƙibla, da kuma abubuwan da makaruhi ne idan ana yin su a kalli alƙibla, kai da ma abubuwan da yake haramun ne a kalli alƙibla in za a yi su.
ba laifi. To ba laifi. Ba laifi. To ba laifi.
To kaga waɗannan ya kamata mu yi lokaci a kan su in Allah nuna mana shiri na gaba.
Duk sai zama na gaba. To muna godiya sosai. Akar makalla, idan na koma ga tambayar wannan Malam Adamu da yi cewa ita ke na wannan mara lafiya da ke na a taƙaice haka din da idan zai yi A yi tanadin kafin lokacin.
Shine abin da na faɗa. Idan zai yiwu, in akwai lokaci da za a iya bari a jira kuma lokacin sallah bai fita ba, sai a jinkirta.
To Malam Afan, ga wani malami ne ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan kamar wayarsa ta yanke, kuma gashi lokacin minti 1 saura. Insha Allah malam muna godiya.
To insha To babu laifi.
Mu yi kwankwan mu naɗa tabarma ko. Insha Allah. To malam muna godiya sosai, da fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
Lafiya.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan shiri din a nan ya kawo ƙarshe. A madadin ni na gabatar Abdallah Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.